Masu sauraron gidan rediyo da talabijin na Bakan Damiya, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Daga Bakin Mai Ita. Shirin Daga Bakin Mai Ita shiri ne wanda za mu ji ra'ayi kai tsaye na ainihin bakon da za mu gayyato maku a yau a cikin wannan shiri da za mu tattauna da shi, wato Honorable Ahmad Aliyu Muhammad Himma, wanda kai tsaye yanzu muna tare da shi ta wayar tangaraho, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Honorable, muna maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu.
Muna amsawa jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allahu, masu sauraron mu, kun dai ji ainihin bakon da za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri, sai a biyo mu a cikin shirin tare da ni Sani Sa'idu Farfaru da zan jagoranci shirin. Madalla, Honorable, a lokacin baya mun taɓa tattaunawa da kai a wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita, inda muka ɗan tuntuɓe ka dangane da magana ta takara ta sanata da jama'a suke ta kiraye-kiraye a zo a yi a matsayinka na cikakken ɗan jihar Katsina kuma mai kishin al'ummar jihar Katsina. Al'umma da dama suke ta kiraye-kiraye a zo a shiga harkar siyasa sabili da ainihin taimako da ake yi kuma da kulawa da al'umma. Shin wai kafin ma mu yi maganar ainihin takarai, tunda a wancan lokaci kana ta zame-zame dangane da maganar takaran, kana cewa sai ka yi shawara da magabata. Kafin mu yi zo ga maganan cewa ina maganan takara take, zan so in ji shin wai menene ake yi wa al'umma wanda suke ganin cewa ya cancanta ka hito ka tsaya takarar kujerar sanata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, Allah muna ƙara godiya a gare ka da ni'imomin da ya mana. Na farko dai ni suna na Honorable Ahmed Aliyu Himma, wanda aka fi sani na da Himma Global Foundation, kuma ina da Himma Global Construction, ina da Himma Global Oil and Gas. Ala hakika ni ko neman kuɗi da nake yi ina yin shi ne bisa ga kan turba ta addinin musulunci. Wannan shine yake ƙara bani ƙarfin gwiwa a ko da yaushe nake jakircewa akan idan na ji mutane suna cikin matsala, wala jama'an jihar Katsina wala ba 'yan jihar Katsina ba, kullu halin ina ƙoƙarin in ga na sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya bani. Da Allah subhanahu wata'ala ya baka dukiya ya ce zai tambaye ka akan yadda ka tafi da ita.
Gaskiya.
Ala hakika matsayina na musulmi na san irin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadan ma wa mai arziki wanda yake da dama iri na a matsayina na matashi wanda bai taimaka ma addininsa ba, bai taimaka wa mutanensa ba. Idan za mu dawo baya, ma'an sani, kamar lokacin da aka yi hidimar corona, ina daga cikin mutumin da yake a jihar Katsina daidai bakin gwargwado da irin gudunmuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi. Mun yi ƙoƙari mun ga cewa mun zagaya a local government by local government inda nake a matsayi na ɗan Katsina Central. Na yi iyakar bakin ƙoƙarin abin da zan yi sama da mutum 2,000 wanda ku shaida ne. Aka zo bayan an yi na azumi, muka zo muka yi na babbar sallah. A shekara yanzu kusan uku kenan zan iya ce maka duk kowace shekara ina yin wannan abu. Ala hakika ma ya sanya na ƙara zuwa na jakirce na buɗe ta wannan Himma Global Foundation a matsayin cewa dukkan wani wanda yake da korafi a jihar Katsina, saboda ganin irin halin da al'umman jihar Katsina suke ciki, ya sanya na buɗe ƙofa ta a buɗe, wanda yake a ina da ofis wanda idan kana da wata matsala ko wani korafi ko wani kuɗin magani ko wani aiki da kake so a yi maka, mukan zagaya asibitoci, nakan zagaya inda waɗannan 'yan gudun hijira suke. Daidai bakin gwargwado muna iyakan yin mu, kuma muna yi ne ba don jama'a su ce mun iya ba, muna yi ne tsakaninmu ga Allah don tausayawa da rayuwar da al'umma suke ciki. Ala hakika a dukkan mutumin da yake da imani yake da tsoron Allah, yana da kyau idan yau Allah subhanahu wata'ala ya baka ₦100, to ina ganin idan ka miƙa ma al'umman jihar Katsina ₦90 baka faɗi ba. Domin wannan yanayin iyakan lokacin da zaka neman ma kanka aljanna. To ita ku duk gwargwarmayar da ake duniya, me ake fata? Kyakkyawan ƙarshe.
Dacewa da zuwa ga wanda yake yawo ka san inda ka fito, ka san kuma inda za ka koma. Ala hakika duk wanda ya sani ya san da cewa ni ba mutum ba ne ba da nake kyama al'umma. Dukkan lokacin da na zo da waɗanda suka kai level ina da waɗanda suka yi, zaka ga tare da su nake cin abinci. Dukkan lokacin da na ga yara ƙanana suna bara waɗanda yake a kusan ba su da iyaye, iyayensu ba su kusa da su, nakan sauka in je in saya masa abinci, wasu ma mu saya masa takalma, wasu kuma duba rigunan da ke jikinsu, domin muna tunanin cewa idan kai touching life in irin waɗannan yara, to always suna tunanin cewa ka taɓa zuciyarsu a matsayin cewa su ma mutane ne waɗanda Allah ya halitta kuma daidai da kai. So da jama'a matasa ire-ire na suna saukar da kansu, suna buɗe ƙofa suwa kowane ɗan adam da daidai da matsayin da Allah ya bashi, ya zo gurin ka ya mu'amala da kai, ya kusance ka. Idan kana da abin taimaka mashi, ka taimaka mashi. Idan kana da wasu shawarwari da zaka dora a kai shi, dora mashi a kai. To da ina ganin da ba a iya samun waɗannan yaran suna zuwa suna kidnapping ko kuma suna wani abubuwa na ta'addanci. But amma rashin tausayi na wasu da ya sanya mutane suna ganin an masa nisa. Yau mutumin da ka san ka sani, idan Allah ya bashi dama zaka ga ya guji al'umma, bai dawowa cikin daidai da mutanen nan da ya rayuwa da su. Ni kuma ala hakika ina da damar da yake kowace duniya zan iya rayuwa, amma na zaɓi waɗannan dai jama'an da na taso da su, su nake ganin cewa su ne jagora na, because an ce wai ba a canza ma tuwo suna. Duk mutumin da yake ya san asalinsa, to dole ne ya tunana da cewa ya fara daga talaka ne. For instance, in fara dawowa daga sama, dukkan wanda yake yau yake wani madafan iko wanda yake na mulki, idan ka duba tarihin zaka ga dan talaka ne. To in ko har cewa ashe daga cikin tsatsan talaka Allah yake fito da shugaba, to dan mi kai in ka zama in zaka guji al'ummarka? Haka wannan shi yake wannan yake gwada maka cewa irin kusan halayya ta mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, yake birge ni. Because babu wata halitta da a cikin halittun Allah da zaka iya cewa ya zo gaban Masari ya wulaƙanta shi. Babu wata halitta da za ta zo gaban Masari ka ce cewa wai ya ganka ya san ka bai recognizing ɗinka ba. Waɗannan aƙidoji nashi tun da muka fara su tun daga zuwa CPC har ya zuwa yanzu, shi ya sanya nake respecting ɗin shi, ta kuma nake ɗaukar shi a matsayin jagora na kuma shugaba na kuma mai gidana. Idan a yau ɗin nan za a tsatsa ruwan jikina, kila ya an ga ruwan Masari. Saboda haka shi ya koya mana wannan al'ada, shi ya nuna mana sanin darajar mutane. Shi idan ma ya ji an wulaƙanta ka, to kada ka sake ka gaya ma kowa, je ka samu shi ka ga matakin da zai ɗauka. Ala hakika jihar Katsina ta dace da shugaba. Wannan shugaban shi ya kawo mu a inda muke, shi ya koya mana irin wannan hidima ta sanin darajar ɗan adam. Saboda haka kaman yadda nake so in gaya maka, alhamdulillah, alhamdulillah, ni yanzu abin da nake roƙo Allah subhanahu wata'ala ya bani dama in ƙara linka biliyan abin da nake wa al'umma domin kawo farin cikin al'ummar jihar Katsina da ƙasa gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To ya batun takara da wa'annan al'umma ake ta yi wa hidima, suke ta kiraye-kirayen cewa ba sa son wannan lamarin ya yanke na yi masu hidima da taimako da ake yi, ya kamata a ce an shiga siyasa ganin cewa a ƙara samun faɗaɗa wannan hidima da ake yi na taimakon al'umma. Shin ya batun karɓuwar wannan kiraye-kiraye da kake yi da ake yi maka na ka shiga takara?
A ala hakika man sani, na gode da wannan tambaya da kamar, domin sama da shekara 3 kullum sai na samu al'umma a cikin gidana waɗanda yake bakin daidai gwalgwado dattawa, mutane da suke cikin al'umma kuma suke sanin matsala al'umma, muna tattauna akan matsalolinsu. Wannan dalili ya sanya ko da yaushe masu unguwanni sukan zo su tarar da ni cewa ranka ya daɗe, mu kiran da muke yi, ire-iren kuɗin da ana samun ku a cikin siyasa da rayuwar al'umma ta samu sauƙi. Wannan dalilin ne ya sanya da ina ta cewa sai na shawarta da iyayen gidana, to yanzu dai an yi an kai ƙarshe. Zan iya ce maka a Hausawa sukan ce wai kunkurun kunkusu kos ta 'yan tatsuniya. To na dai fito takarar sanata, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ina roƙonsa da ya bani ikon riƙe wannan amana da na ɗauka ta cewa kiran nan na amsa shi, zan fito in yi takarar sanata na Katsina Central.
Kuma idan Allah ya bani dama, Allah ya bani dama, idan ni alkhairi ne ga jihar Katsina, ga cikin Katsina Central, Allah shi ya santa inda zai kawo ni. Idan ni ba ni ne alkhairi ba ne ba ga rayuwar al'umma jihar Katsina, Allah ka kawo wanda zai fidda jihar Katsina daga cikin waɗannan matsaloli da suke fama da ita na Katsina Central.
Honorable, wasu 'yan siyasa zaka ga cewa kafin su goge da harkokin siyasa suna tare da al'ummarsu, amma daga inda al'ummar nan nasu suka tunzura su, suka ɗora su a bisa wakilcin da suke so su ci gaba da yi masu domin taimako da ake masu, sai ka ga an samu gazawa daga wannan taimakon, sun koma yi ta kansu. Shin wane batu za ka bayyana dangane da wannan magana ta cewa za ka jajirce ka ɗore ka je kai shugabanci na al'umma, kai wakilci na al'umma da kuma ci gaba da taimakon da kake yi a daidai wannan gaba?
Ala hakika, Malam Sani, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ka san ita tarbiyya tana da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Ala hakika, wanda kusan zan iya cewa na fito gidan da yake muna darabta mutane, kuma muna sanin daraja al'umma, kuma muna ƙoƙarin kiyaye haƙƙin al'umma. Na saba da wannan hidima, ina ganin tun 99 nake cikin system ɗin siyasa a ƙasar nan. A ƙarfin siyasa na in generally national, dukkan gwamnatin da ta zo tun daga farkon 99 har ya zuwa date zuwa yau, na gode wa Allah subhanahu wata'ala ya sa da ni ake yin ta, da ni ake bugata. Ni mutum ne jakirtacce kuma wanda yake na san daraja al'umma, kuma na san me ya kamata a yi masu. Ni dai ba zan zo bane ba wajen matsayin in canza riga ko in canza mota ko in canza gida. Waɗannan abubuwan sama da shekara 20 na gama samun su cikin hukuncin Ubangiji. Sannan kuma abu na biyu da zan iya cewa shine ina son in yi ma mutanen jihar Katsina Central alkawali akan cewa ban ce na iya ba, amma idan Allah subhanahu wata'ala ya bani dama, ina son Allah ya shiga cikin al'amura na, ya haska man hanyar da zai iya tafiyar da mulki na cikin dogaran shi da sunan Allah. Idan akwai wani abu wanda nake fata, bai wuce in ga cewa yau jihar Katsina ta zama kaman ƙasa mai tsarki, domin ita ce za ka shiga ka fito cikin kwanciyar hankali kuma ka yi ibada ka cikin kwanciyar hankali. A daidai bakin gwargwado experience da nake da shi a ɓangaren taimakawa mutane, a ɓangaren security, a ɓangaren a sanin harkoki na yau da kullum na kasuwanci, ni mutum ne da har yanzu innan na fara tsara yadda zan iya tackling maganar taimakawa matasa na koya masa sana'o'i. A ala hakika, ko da baka da jari, mu za mu yi maka creating jari, kuma cikin ɗan kankanan lokaci Allah zai sa albarka a ciki. Because duk tafiyar da kake yinta, idan kana yinta domin Allah ne, to hannunka kaman wani ismil azim ne. Duk abin da ka taba shi ka ce wa wani zo ka yi da sunan Allah mai rahama mai jin kai, zaka ga Allah ya albarkaci wannan abu. So ina mai matuƙar gaya maka cewa idan an yi producing sanata a jihar Katsina, to za a yi producing matashi kuma mutum da yake da tsoron Allah. Kuma a matsayina ni Aliyu Ahmed Muhammad Aliyu Himma, idan Allah ya bani iko, Allah ya kai ni ga wannan kujera, ina zaton cewa jama'a Katsina ba za su yi da na sanin zaɓe na ba. Domin yanzu ma bani da kujera a hannuna, amma duk abin da ya shahi al'umma jihar Katsina, dare da rana a kan shi nake, a kan shi kuma nake tattauna. Ala hakika, duk inda matsaloli suke za ka ga mun kai gudunmuwanmu, mun kai ziyara, kuma mun duba da idonmu. Duk inda ake samun matsalolin bandit ɗin nan, ba inda yake ba, duk dare na Allah ina da record ɗin abin da ke faruwa. So muna nan muna iya kai mu, idan Allah ya sa mu ne za mu shigo cikin wannan tafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ba hikimar mu ba, ba wayen mu ba, ba dabarar mu ba, muna son Allah subhanahu wata'ala ya sanya hannunsa a cikin al'amarin domin mu samu jagoranci na gari da izinin Allah, albarkar kuma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Honorable, a matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma mai kishin al'ummar jihar Katsina, mai son kuma jihar shi ta ci gaba, dangane da wannan matsalolin na rashin tsaro, ko akwai wata gudunmuwa da kake badawa wajen ganin cewa an daƙile wannan matsala?
To ala hakika, ni dai abin da na sani cewa kullu halin a matsayina na musulmi, dukkan safiya ta Allah ina sa jiha ta cikin addu'a. Secondly kuma akwai abin da muke ce mawa a security a physically da kuma abin da yake bayyane da abin da yake a ɓoye. So a shi ita magana ta security, duk mutumin da ka je na tattauna ta a gidan rediyo, to ina ganin ba dan security ba ne ba. So in Allah ya so ya yarda, muna nan akan wannan.
Kuma muna ci gaba da bada shawarwari, kuma muna ganin hanyoyin da muke ganin cewa idan Allah ya sa mu ne akan wannan kai, yanzu ma ba mu ne in ba, amma cikin hukuncin Ubangiji muna ba da daidai gudunmuwa bisa ga kan ganin cewa al'umma sun samu sauƙi.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Masu sauraron mu, muna tattaunawa tare da Honorable Ahmed Aliyu Muhammad Himma a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita. Kamar dai yadda kuke jin tattaunawar tamu, muna tattaunawa ne dangane da ainihin ci gaban ita wannan jiha ta Katsina, kuma muna tattauna bayanai ne ta yadda za a yi a kawo mahita. Honorable, zan dawo gare ka kuma dangane da maganar ita wannan takara. Duk da dai kayi jirwaye mai kamar wanka, zan so in ji da a ƙarƙashin wata jam'iyya ce za a hito wannan takara ta kujerar sanata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni a cikin maganar tafiyar siyasa na bani da jagora sai Muhammadu Buhari. Abu na biyu kuma shine sai mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, su ne jagora na, kuma su nake ɗauka cewa su ne iyayen gidana, kuma su ne mutanen da nake fata su gama mulkin su mu tafi a matsayin su tura mu mu je mu yi wakilci, mu zo suna zanne muna gaya masa cewa al'umma suna yabawa da wannan tsiro da kuka gina. So ni bani da wata jam'iyya da ya wuce jam'iyyar APC. Idan akwai wata jam'iyya ma da za ta zo biliyan, ni ita wannan ita nake ciki, kuma ita nake sha'awa. Allah Ubangiji shi gyara mana matsalolin da ke ciki, haska mana akan wannan takara da zan yi a cikin jam'iyya ta APC. Kuma kamar yadda nake ga maka, mu kudurinmu shine a Janar Muhammadu Buhari ya dawo Daura, ya je yana bacci, a shi kashe mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari ya je gidan shi a Malumfashi ko a cikin garin Katsina ya kwanta yana bacci, domin ya san ya tura matasa masu jini a jika, matasa waɗanda suka san matsalolin matasa, matasa waɗanda suka san matsayin da al'umma suke ciki, matasa waɗanda za su kawo ma matasa 'yan uwansu ci gaba da walwala. Idan na tuna na baya, ba a taɓa samun, ba na zagin mutum a siyasa, amma ba a taɓa samun taɓarɓacewa ba na lalacewa tun da muke a Katsina Santaral sai da wannan sanatan ya zaba. Domin an yi abubuwa ne waɗanda yake gasu nan muna gani, ba mu cewa komi, amma muna roƙon Allah idan mu mun zo, Allah ka haska mana hanyar da za mu taimaki al'umma. Ala hakika bayan da za a yi ka same ni cewa in iya yi maka wata ɗaya ban zo cikin jihar Katsina ba. Hasali in na yi nisa shine wata ɗaya, wata biyu. Amma duk abin da kuma ake yi zaka ga in ba na guri ma zaka ga akwai present ina na wakilai na. Amma sai ka taho, ai ba lalacewa da ta wuce ka taho garin Abuja ka maida shi cewa kamar nan aka yi addinin ka, nan aka kir'eta ɗinka. Kaga wannan dalilin yasa nake kira ga al'umma da ku dinga tunanawa kuna duba mutane da ya kamata su jagorance ku. Mutumin da yake yana shiga al'umma, yana zuwa ta'aziyya, yana zuwa gaisuwa, yana zuwa suna, yana zuwa duk wata hidima da ta shahi al'umma. To ba yanda za a yi ka iya fuskantar matsalar mutane ko in ba ka shiga cikin su. Ba yanda za a ka iya fuskantar rayuwar mutane wai in kana zanne wai a wani gari sai ka shekara baka zo gari ba ko shekara 2. To ta za a yi ka san matsalar da al'umma suke ciki? Ai ka bari jiya ne ka gina ta ne kusan ka bata duk kura ya cika ta, babu masu janta. To dole ne ka koma cikin al'umma. Ya kasance ni idan Allah ya zaɓe ni ya sa na zama sanata, da izinin Allah, da izinin Allah, dukkan wata ina roƙon Allah ka bani damar da za a ce duk weekend na ƙarshe a ce in yi shi a jihar Katsina, domin ina ganin cewa al'ummar jihar Katsina za su yi proud da cewa sun tura wani matashi wanda suke ganin cewa voice ɗinsu muryata muryar su ce, muryar su muryata ne. Idan Allah ya so ya da mu ba za mu je muna zama 'yan amshin shata ba ne ba, ko kuma 'yan abi menene. Abinda muka je a kan shi, da izinin Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun sama ma matasa. Abin da muka san federal ana tono shi, abin da ya daga ƙasar nan har ya zuwa fita ƙasashen waje, ni da izinin Allah zan ba gwamna mai zuwa goyon baya 100% da shugaban ƙasar da zai zo mai zuwa da goyon baya 100% a ga cewa an gina jihar Katsina ta koma kamar kana ƙasa mai tsarki.
Gaskiya ne, to Allah ya tabbatar da haka, Allah ya cika gurinmu. Honorable, dangane da taimakon da ake yi wa al'umma, ya zuwa yanzu menene tunaninka, ko akwai wani shiri da aka yi domin taimakawa al'umma, musamman matasa maza da mata, don su yi sana'a su dogara da kawunansu?
A Ala hakika wannan kusa in ce maka kayi tambaya akan daidai, domin muna preparation na zowa wanda za mu buɗe office ɗin campaign ina. At the same time kuma za mu yi empowering matasa waɗanda suke idan wanda ka iya, za mu baka gudunmuwa da mashin inda za ka je kana walda. Idan carpentry ka iya, za mu iya tsayawa mu ga cewa kayayyakin da kake buƙata na support za mu iya baka. Idan kira ka iya ma, za mu iya duba mu ga cewa a wannan ɓangaren menene za mu iya empowering ɗinka. Idan kuma kana yin takalma ma ne, za mu iya ganin machinery ɗin da za su yi maka finishing wanda za ka iya zuwa. Ala hakika ni ɗan kasuwa ne, kuma cikin kasuwanci na fito, so always bani da wani tunani. Har China da ƙasashen duniya da suka ci gaba, nakan tafi in je in gano me ya kamata in kawo wa jihata. So idan Allah ya so ya yarda, muna nan muna tunani yadda su ɓangaren mata da suke fama da 'ya'yanmu da kuma waɗanda suka rasa mazajensu, za mu koya musu a yin sabulu, yin keken ɗinki, a yin abubuwa dai da za su samu madogara wa kansu, ba sai mace ta je tana bara ba. Because always idan na ga mata na bara, hankali na yana tashi, ina tunanin shin idan yau mahaifiyata ce ke yin wannan baran, shin zan ji daɗi? Idan kuma mahaifina ne yau ke yin wannan baran, zan ji daɗi? To kaga ya kamata always ka dinga tunanin abin da yake mafita ga al'umma. So wannan idan Allah ya so ya yarda, a before azumi, idan Allah ya so ya yarda, za mu yi wannan a empowering, sannan kuma za mu yi ciyarwa wadda take ta hidimomin da za mu ba da kayan da al'umma za su sarrafa domin yin ibadar Allah cikin sauƙi.
To Allah ya sa mu dace. Saboda a ƙarancin lokacin da aka ɗiban mu shirin, ina ganin cewa ya kawo jiki. Kana da wani saƙo wanda da shi ne za mu rufe wannan shiri?
A saƙona shine a wanda nake da shi ga al'umma yake, domin lokaci ya da ya kamata jama'a su waye a ganin cewa dukkan wata buƙata wadda ta kamata su tsaya su ga sun zaɓi shugabanni na gari. Yau idan ba da a ce Muhammadu Buhari ba gaba ba ne ba na gari, a yau ƙasar nan ba a san yadda za ta koma ba. A mun ƙoƙari mun ga cewa mun fito wa mutane shugaba Muhammadu Buhari don muna tunanin cewa zai taimaki al'umma kuma zai taimaka ma rayuwar mutane. So dan Allah dan Annabi, muna kira ga al'umma jihar Katsina, tun daga kansila, tun daga ward level, muna kira gare su daga cikin cewa kowa ya tsaya ya yi ma kanshi adalci. A daina ɗauko mutane waɗanda ba su san darajar al'umma ba, a daina kawo mutane waɗanda yake ba al'umma ke gabansu ba, rayuwarsu daga su sai 'ya'yansu ke gabansu. So ina kira ga al'umma, ina roƙonsu da Allah dan Annabi, kowa ya sa kanshi a cikin inuwa ɗaya, ya iya kawo mutumin da ya san da cewa zai canza shi daga cikin rayuwar da yake. An wuce manzalin yanzu maganan rayuwar tafiyar kuɗi, an wuce wannan siyasa. Yanzu ana siyasa ce ta zamani a 2020 century, magana ce ta mi kai ma jama'a, mi kuma dama ka taɓa yi. Duk wani wanda zai zo maku idan ya fito takara, ku je ku duba background ɗin shi, shin me ma ka taɓa yi wanda al'umma suke jin daɗin sa? Sannan wata rayuwar mutum nawa ya taɓa canza? Wannan shi zai haska maka the kind of leadership da za a iya samu a tafiyar kowaye ya ce yau zai yi takara. Idan muka tuna na ƙasashen duniya da suka ci gaba, idan ka ce za ka yi takara, tun daga ward level yan unguwarka suke fara mika takararka ga national, cewa mun so wane fito mana takara dan kaza, dan kaza, dan kaza. To ina mai fata cewa idan abin da muke yi dan al'umma ne, Allah Ubangiji ka taimaka mana. Dukkan mutumin da kuma zai zo wanda ba al'umma ke gabansa ba, ko daman nan za ta samu a hannun shi, Allah ka canza ta, ka maida ta ga hannun mutanen da suka dace da rayuwa al'umma.
Amin. To sai ai ban kwana da masu sauraron mu.
A masu saurare, ina muku ban kwana, ina muku fata na alkhairi, ina kira da Ubangiji Allah shi zanna da jihar Katsina lafiya da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan matsaloli da jihar Katsina take fama da su na insecurity, ya Allah, dan girman ka, dan kyawawan sunayenka, Allah, dan sirrin da ke tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shiga ciki, ba dan wayen mu ba, ba dan hikima ba, ba dan tunanin mu ba. Allah ka kawo mu jihar Katsina mafita, albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, jazakallahu, jazakallahu, jazakallahu.
To mu ma muna godiya, Honorable. Masu sauraron mu, kun dai ji tattaunawar mu tare da ainihin Honorable Ahmed Aliyu Muhammad Himma a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita, wanda ni Sani Sa'idu Farfaru na jagoranta. A daidai wannan lokacin za mu naɗe ya namu ya namu mai ban kwana da ku, sai mu ce Allah ta'ala ya ba mu alkhairinsa, amin. Bisalam.